Magana ta gaskiya, wannan bayani da ya yi magana ce wacce ya dace ya tsaya ya duba, ya nazari akan wannan matsala ko wannan musiba ta damu arewacin Najeriya, ko ce Najeriya ma.
Dokokin jihar Kano ta gabatar da ƙudurin yanke hukuncin dandatsa ga duk wanda aka kama da laifin yin fyaɗe. Shin a ganin ku wannan hukunci shine abin da ya fi dacewa ga wanda aka kama da wannan laifi? Ku biyo mu don ku ji amsar wannan tambayan da ma wasu abubuwan ma daban da ba mu sani ba.
Dandaka ba ita ce mafita. Hasali ma mu a addinance, malaman addini duk sun yi ittifaƙin haramun ne dandaka a kowane irin nau'i, don babu wani haddi da ya taɓa sauke cewa ya dandaka. Na gaya miki, idan za a bi ƙa'ida, mutumin ma da ya fyaɗe da wuƙa a hannunsa, kisa kawai a kashe shi ta hanyar rataya ko ta hanyar harbi ko ma me, kashe shi a hau. Amma zancen dandaka ai kusan babu shi a tsarin ɗan adam, babu ita a tsarin addini. Yau ba kuma wai ina challenging 'yan majalisa ba ne, a'a, ra'ayi ne, kuma ƙila zafin ciwon abin da ake yi shi ya ja baya ce ya sa su ce ai haka ɗin. Amma dai kar mu manta Kano ce, kuma addinin mu yana da ɗan ƙarfi. Maimakon mu yi wani hukunci daban wanda za mu fita da baibai, gara ma mu taɓa na addinin ya shigo ma ba a so a fito ƙwarara, amma dai shi ne a hagu, shi ya fi.
Ya dace a yi musu wannan hukuncin. Abun kunya ne a ce 'ya'yansu ko 'ya'yansu mace gashi an mata, nan gaba ba za ta samu miji ba. So dalilin haka za ku ga tun daga haka ma suke fara shiga wani hali, yaran kunci, takaici, kyamata a cikin unguwa ko mutanen su zaka ga sun tsane su ko a ware su a ce ba za su shiga su yi wasa da sa'anninsu.
Abin da yasa na ce ya dace, yarinya ba ta fi shekara wata 3 ba, ba ta wuce wata 6 ba, ba ta wuce shekara 6 ba, ba ta wuce shekara 8 ba, ba ta balaga ba. Saboda haka abin da ya mata ya ci mutuncinta, ya wulaƙanta ta, ya dace hukuncin a yi mashi dandatsa.
Ya yi tsauri da yawa, bai kamata ba a ce wannan hukuncin shi ne ba, amma kuma ya kamata a ce akwai wani abu daban, amma dandatsa gaskiya bai dace ba saboda ya yi tsauri da yawa. Ba a iya ce za a samu wani cikakken hukunci wanda ya kamata a ce a yi, wanda idan an tabbatar da aka yi shi wani ba zai taɓa idan ya ga wani hukuncin da aka yi ba zai so a ce shi ma wanda ta kasance da shi ba. Amma gaskiya irin da tsawon shi hannun da tsawon can hannun da tsawon can, ki ake gani a matsayin ki na mace.
Canci wanda ya yi sa kansa harkar fyaɗe dandatsa kamar yadda aka faɗa, ko kuma wani hukunci makamancin haka mai tsaurin gaske, saboda ya zama izina ga waɗanda suke da niyyar su aikata irin wannan.
Majalisa ta zartar wanda ake so a kai mai girma gwamna don ya sa hannu kan wayanda suka yi fyaɗe ko suke yin sa, ina ganin gaskiya bai yi daidai da tsarin shari'a ba. Kamata yi in dai har da gaske ne a ɗauki mai shari'a ta ce, amma dandatsa in ka ce ka dandatse mutum, to idan ko bayan ya yi kuma ya tuba fa, Allah ya karɓi tubansa, sai kai yawa da shi. So ina ganin gaskiyar magana, ko dai a ɗauki hukuncin da Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya tabbatar a kan shi, ko kuma dai a sake lissafi. Amma kai tsaye dandatsa ya yi abin bai yi daidai ba gaskiya. A tunanina ko a fahimta ta, ya saba da tarbiyya, ya saba kuma da zamantakewa ta yau da gobe.
A gaskiya ba mu san shi ba, amma maganar hukuncin da ya kamata a yi wa masu irin aikata wannan aiki, kamata ya masana ilimi na shari'a da doka su tsaya su duba na tsanaki domin ganin an kawo mafita akan al'amarin da yake janyo shi da kuma al'amarin da yake sa mutane suke aikatawa. Shine babban gudunmawa ta. Sannan kuma magana dandaka, gaskiya wannan abun ya ci karo da 'yancin ɗan adam na freedom of life, kamar yadda kundin tsarin mulki ya bawa wannan, saboda shi karan kansa human rights sukan duba da shi kansa mai laifi yana da akwai 'yancinsa da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam suke dubawa su kare mashi. A dai tabbatar an samu wani hukunci dai mai tsauri wanda zai kawo ƙarshen wannan al'amarin.
Domin a yanzu akwai dokoki waɗanda suke na hukunci ne ga masu aikata waɗannan laifuka, wanda an sani cewa mafi ƙarancin hukunci shine shekara 14, amma idan har abin ya ta'azzara za a iya kaiwa ga hukuncin ɗaurin rai da rai. Sannan idan muka duba za mu ga cewa duk da wannan hukuncin bai hana faruwar abin ba.
To haka ita ma wannan tunanin wannan doka na fiɗe masu laifuka irin wannan shi ma ba zai hana faruwar abun ba.
Tarbiyyar gari ma ba. Abin da nake nufi da rashin tarbiyyar gari, imani ya yi nisa, tunanin mutuncin ɗan adam ya tafi, to sai abu ya haɗu ya gwamutse. Su dama iyaye ma imani ne ya yi nisa har za su iya barin ɗansu ya fita a cikin irin wannan situation. Abin da nake nufi, duk mai imani, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, mai imani baya bari a harbe shi a rami, maciji ko kunama ta harbe shi sau biyu a rami. Su sani wannan 'ya'yan nasu fa zuciyoyinsu ne suke yawo a ƙasa, ba kawai karabici suka yi wasu haka ba, suna da daraja a cikin zukatansu, suna da wato mahimmanci matuƙa a rayuwarsu ta duniya da ta lahira. Don haka su kula da tarbiyyar 'ya'yansu, su riƙe 'ya'yansu, su daina zancen wani talauci da waye, su rungumi 'ya'yansu.
Waɗanda suke na hukunci ne ga masu aikata waɗannan laifuka, wanda an sani cewa mafi ƙarancin hukunci shine shekara 14, amma idan har abin ya ta'azzara za a iya kaiwa ga hukuncin ɗaurin rai da rai. Sannan idan muka duba za mu ga cewa duk da wannan hukuncin bai hana faruwar abin ba. To haka ita ma wannan tunanin wannan doka na fiɗe masu laifuka irin wannan shi ma ba zai hana faruwar abin ba. Mu a tunaninmu shine mu koma mu karatun ta natsu, mu ga cewa maimakon mu fi rinjayar da yaƙar wannan al'amari ga kan hukunci kawai, to mu duba mu ga menene suke haddasa waɗannan al'amari kuma ta ya za a yi mu maganin su.
Kira duk in za a yi shari'a za ta yi adalci, za ta yi ta nemo malamai masana akan abu, sai a tare a zauna, sai a fidda wata matsala guda ɗaya wacce za a yi hukunci da ita.
To, Allah dai ya kyauta. Kada ku manta, wannan shiri na Yau da Gobe yana zuwa muku ne daga Track On TV. Ku yi subscribing. Na gode.